Sallallahu alaihi wasallam da ayyukan sahabban shi da wannan karatu akan qarina da allahu da firasa ce da yayi tsawo da yawa. Wasa an nufrida fihi musannafan shafiyan insha Allah ta'ala. Yace kuma ina fata, ina sa rai Allah Ubangiji ya bani dama zan yi wani littafi daban akan shi. Shine aka ce ana tunanin wannan littafin da yake ishara akai shine at-turuqul hukumiyya ne, littafin shi da muka ishara a jiya, wanda ya gina shi akan bayani akan wato ƙa'idoji da dabaru da ilmomi waɗanda ake bi wajen gudanar da siyasa da shugabanci da alƙalanci da makamantansu, wanda kaman za ka iya cewa ci gaban aikin da malamin sa ne. Ibn Taymiyyah yana da tafi a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, wanda shi kuma ya gina shi akan asalin mulki da gudanarwa, shugabanci da yadda ake gudanar da shi, yadda ake rabon arzikin ƙasa, da yadda ake shugabanni suke yin hukunci da tsaye da hukuncin Allah, abin nan wato haddi da kisasi, da kuma yadda suke tsara gwamnati a bisa hasken musulunci. Wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu. To shi kuma Ibn Qayyim da ya zo sai ya ɗauki ya ba da muhimmanci musamman akan abin da ya shafi alƙali da kotu da rabon husuma da sulhu a tsakanin masu husuma da makamantansu. Ya fi ba da muhimmanci akan wannan, da kuma bambanci tsakanin siyasa ta adalci da siyasa ta zalunci, wato shugabanci wanda a cikin shi me ke haifar da adalci, menene alamun ana yin adalci, me kuma abin da ke nuni akan ana yin zalunci a cikin shugabanci. Wannan ya daga cikin littattafan musulunci da suke magana akan abin da ya shafi political science, political economy, abin nan public administration. Za ka samu theories da dama wanda suke ana aiki da su yanzu a boko, sai ka tarar suna da asali a cikin musulunci ka karanta wannan karatuttuka. Amma abin takaici da yake ba musulunci ake yanzu yadda ya kamata a yi shi ba, ba kuma damuwa aka yi da tura na addinin musulunci ba. Duniya ba ruwansu ma da su, ba su ma san akwai waɗannan karatuttuka ba. Domin waɗannan malaman su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim, ba wai malamai ne zalla yadda ka san malami haka sai dai limanci da sallar gawa da karantawa islamiyya. Malamai ne at the same time kuma za ka iya cewa 'yan boko ne, ma'ana sun san rayuwa da ilmominta, sun san tattalin arziki, kasuwanci, zamantakewa, al'adu, tarihi, kimiyya da fasaha, noma, kiwo. Kamar yanzu shi Ibn Qayyim ƙwararren masani ne na magunguna da cututtuka da yadda ake warkar da su. Za mu zo mu ji abubuwan da zai kawo a nan gaba in Allah ya kai mu cikin babuka na tibbu game da bayanai akan magunguna da cututtuka. Kamar shi Ibn Taymiyyah kusan zaka ce komai da ruwanka ne a ilimi a zamanin da yake rayuwa. Babu wani ilimi a wancan zamanin face aka ce waɗanda ake ganin su ruwat, wato expert a wannan ilimin, in suka zo suka zauna gaban Ibn Taymiyyah sai su zama kamar yan islamiyya a wannan karatu. Kuma shi ba abin ma da ya sa gaba ba ke. Ma'ana kana ta kuma kai malamin nahawu ne ko kai malamin physics ne ko malamin lissafi ne, ka zo gaban Ibn Taymiyyah, shi kuma yana karantar da tauhidi nan da aqida da tafsiri. Idan ya taɓo ɓangaren ka sai ka ji ashe kai ma kana da buƙatar wannan karatun na wajen shi. Wannan da gaskiya abin da yana shi rigima da wani babban malamin nahawu shine Abu Hayyan, yana da tafsiri. Ya tama Ibn Taymiyyah zambo saboda Ibn Taymiyyah ya ce yana da abin nan cin gyara da ya yi Sibawaihi a cikin alkitab wurare sun fi guda 70. Shi kuma yana kaddasa Sibawaihi a matsayin shi na malamin nahawu, baya ganin girman wani kamar girman Sibawaihi. Sai ya ɗauki tsana ya kara ta akan Ibn Taymiyyah, ya ta ci mishi mutunci har a waƙoƙi duk suna nan a cikin littafansa. Almuhim, waɗannan malamai na musulunci wanda suka rayu musamman daga wannan makaranta Ibn Taymiyyah, albarkarsu tana da yawa, alkhairu su yana da yawa. Da haka muke wa junan wasici da cewa mu dage wajen karanta littattafansu da sanin ilmominsu. Babu shakka za ka samu ilimi mai ɗimbin yawa wanda zai maka amfani a rayuwarka kuma ya gyara maka imaninka, ya sama maka da makoma mai kyau insha Allah. Allah ya saka musu alkhairi. Malam ya ce wal maqsud at-tanbihu ala hadihi. Asalin dai manufar ita ce yin tambihi, yin wato faɗakarwa akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa iktibas al-ahkam min sirati, da kuma fitar da hukunce-hukunce daga.
Tarihinsa wa maghazi, da yaƙe-yaƙensa, wa waqa'ihi, da karin da ake da shi, salawatullahi alaihi wa salam. Allah ya ƙara mashi da aminci. Sai malam ya gama wannan tattaunawa da yake yi da kuma sakin layi, ya ce: walamma aqarra Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ahla Khaybar fil ard, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa da mutanen Khaybar cewa to ya ba su dama su ci gaba da noma wannan gonaki nasu, kana yab'athu kulla amin man yakhrusu alaihim thimar, sai yana turawa duk shekara idan a lokacin da amfanin gona ya riga ya samu lafiyar abin nan tsuransa da komai, wanda an tabbatar in dai ba wata annoba ba, insha Allah ya kai kaka ba ta riga ta yi ba, amma amfani ya riga ya yi kyau, an san inda aka fuskanta, to yakan tura wanda zai je yayi ya khrusu, zai je musu alkhars, wato zai je yayi abin nan kenan a estimation ko kirdado, zai je kirdado a auna gona kaza, eka kaza ce, kuma ana ganin za a iya samun amfani yawa quantity kaza, da aka rabin shi ko 10% shi zama kaza ke kirdado. Fa yanzuru kam yujna minha, ya je duba me za a iya harvesting, me za a samu daga wannan gona. Fa yudammuhu nasibal muslimina, fa yudammiruhum nasibal muslimina wa yansarifuna fiha wa yatasarrafuna fiha. Sai ya karɓi na musulmai, ya ce to na musulmai abin da za mu zo mu sa muku kaza ne idan an girbe, sauran kuma kuna iya ci gaba da amfani da abin da yake cikin naku. Wa kana yaktafi bi kharisin wahid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan takaitu da mai yin kirdado mutum ɗaya wanda yake masani, in ya kirdadanta ya isa. Ina jin har yanzu mutane suna aiki da wannan al'ada a inda ake noma, musamman an zama ana tarayya a kai ko. Fa fi hadha dalilun ala jawazi khars as-simari albadi salahuha ka thamar an-nakhl. Wannan yana nuni zuwa ga halascin ainihin wato ayi kirdadan ɗan itace ko amfanin gona a lokacin da ya zama nagartar shi ta bayyana, kamar yadda ake ma bishiyar dabino. Wa ala jawazi qasamati thimari kharsan ala ru'usin nakhl, kuma da halascin araba in an yi wato musaƙa ko an yi muzara'a, a raba kayan tun yana kan uwarsa, tun kafin ba a girbe ba, a raba da kunyaku kenan misali, ko a raba da yawan tsabar da ke kan zangarniyoyin ko kuma bishiyoyin, a ce to bishiya kaza da kaza na wane ne, su ne suke matsayin 10% ko 20% gwargwadon yadda aka yi wato agreement. Wa yasiru nasibu ahadil mushrikina ma'luman wa in lam yatamayyaz ba'du lisali ahad sharikai ma'luman wa in lam yatamayyaz ba'du li maslahati nama. Ya zama kowa a cikin masu tarayya guda biyu an san meye rabon shi, ko da kuwa ba a iya tantancewa keke da keke ba, saboda maslaha wato samun ci gaba da bunƙasa shi. Wa ala annal qasama ifrazun la bai, kuma wannan dalili ne akan cewa idan aka yi wannan rabo din, to ba siyarwa ba ne, ba ciniki ba ne, a'a rabo ne kawai. Da haka inda ciniki ne za a ce idan an rabu babu canzawa, ko albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, amma rabo ne kawai. Da haka daga baya idan aka ga cewa rabon bai rabu ba, za a iya gyarawa. Ta yiwu a duk sanda aka raba din ana ganin kunya biyar ɗin nan za su ba da buhu kaza, sai kuma amfani ya ƙara bunƙasa ya wuce haka, ko mun gane babu laifi a canza equation. Ya ce wa ala jawabi liktifa'i bi khalisin wahid, kuma ya halasta a takaitu da mutum ɗaya ya ba da bayani na kirdado, ba sai an samu biyu ko uku ba. Ba kamar yadda mutane suke misali idan za a yi ma mota ko gida kuɗi, musamman na gado, sai a ce sai an samu masu sanin kima mutum uku. Haka yawanci ake ce sai wani ya ba da farashi, a sake nemo wani shi ma ya ba da farashi, a sake nemo wani shi ma ya ba da farashi, sai a ce a ɗauki na tsakiya. Idan mutane sun amince da haka, wannan babu laifi, amma dai mutum ɗaya ma yana iya isa. Wa ala anna liman ithimaru fi yadihi an yatasarrafa fiha ba'da al-khars. Haka nan kuma ya halasta wanda yake riƙe da shi manomin da yake riƙe da gonar, idan aka zo aka yi kirdado, to daga nan zai iya tasarrufi a cikin abin da bai wuce nashi ba.
Zai iya fara ɗiba yana siyarwa. Gonar tumatir ce, an zo an auna, an ce to shikenan, ana ganin za a yi kwando 200. Kwando 100 shine naka kai ma'aikaci, kwando 300 shine na mai gona misali, in haka aka yi agreement. To daga nan da aka yi wannan awon, kai kana da damar ka fara ɗiban naka kana siyarwa. Ana kirgawa, ana rikodin cewa ka ɗebi kwando kaza misali. Ina fata mun gane. Yace kuma wa ala anna liman istimaru fi yadihi an yatasarrafa fiha ba'da al-khars wa yadmana nasiba sharikihi alladhi kharasa alayhi. Amma ya tabbatar ya kiyaye rabon wancan abokin aikin nashi, abokin tarayyarsa mai gonar kenan, kamar yadda aka auna. Kar ya wuce, kar kuma ya dinga ɗiban wanda ya fi kyau yana barin mara kyau. Falamma kana zaman Umara zahaba Abdullahi ibnuhu ila malihi bi Khaybar. Zamanin halifancin Umar dan Khattab radiyallahu anhu, tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka mutanen Khaybar suka ci gaba da yin wannan abu. Duk shekara ana tura musu. Shine har wata rana aka tura musu wani mai awo, suka je za su bashi cin hanci ko cewa da Allah ya taimaka ga wani abu, abin nan mai ake cewa ne, alheri, ko ga wani alheri ya taimaka ya dan yi, ya dan ƙara zero a gaba kawai. Ya ce to da kuke ganin ba wanda ba na ƙauna a duniya kamar ba na ƙauna saboda kafircin ku, kuma na fi ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa a duniya. Ce amma wannan ƙaunar da nake mishi ba ta sa in yi san kai akan shi ba. Ƙaunar da bana muku ba ta sa kuma kowane cuce ku ba. Na son komai na ku banda kawai da aiki. Saboda Yahudawa sun daɗe suna yin maƙarƙashi a harkar musulunci jama'a. Za mu zo mu ji irin abubuwan da suka yi ta yi. Wancan da aka musu guda uku nan na ijla'i, saboda shine ya kai ƙarke ne, amma kafin nan sun yi munafurci iri daban-daban wa musulunci a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan ziga ansaru da kawo maƙarƙashiya da kawo shubha har zuwa mene, har zuwa su tambayoyi dan su rikita musulmai, dan su kawo shubha a cikin musulunci, har zuwa su musulunta da safe da yamma su ce sun yi ridda, sai su ce ai sun shiga amma sun gane ba kyau musulunci. Har kuma ta kai wa sun yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, wanda wannan abin nan bai Yahudi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri kuma ya kama shi, da kuma irin makarkashiyar da wancan babban kafiri mai sunan shi Ka'ab bin Ashraf ya shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har kuma suka kai ma ƙoƙarin kashe shi nan da muka ji wanda aka yi mishi a yankin Banu Nadir, da kuma uwa uba suka sa mishi guba a cikin nama, wanda wasu malamai suna ganin dalilin mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suka dinga irin wannan makirci. To shikenan haka dai aka tafi da su har zamanin manzo Allah ya kaura sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar ya halifancin sa shi ma ya kaura radiyallahu anhu. Zamanin Umar ana zaune da su irin wannan zama na doya da manja. Shikenan wata rana Abdullahi dan Umar yana da gona a cikin waɗannan gonakin, sai ya je ya duba ta, ya yi aiki a cikin ta. Fa'adau alaihi, sai suka tare suka rufe shi da duka, suka ji mishi rauni, wa alqawhu min fawqi baiti, suka wurgo shi ta saman wani gida har ya karye a hannunsa, sai da aka mishi ɗauri. Fa fakku yadahu wa ajlahu, suka karya masa hannu. Fa ajlahu Umar minha ila Sham. Shi ne Umar ya ce to dama aka ba shi labarin cewa dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasici cewa addinai guda biyu ba za su rayu a cikin Jazatul Arab, dole sai dai musulunci kawai. Sai Umar ya samu hujja ya ce to ku tashi daga nan gaba ɗaya, ku kama hanya ku tafi ƙasar Sham. Wa qasama baina man kana shahida Khaybar min ahli Hudaybiyah. Wannan filaye a lokacin sai Umar ya rarraba su, ya baiwa duk wanda ya je Khaybar daga cikin musulmai waɗanda suka je Hudaybiya suka dawo, sannan aka je abin nan da su, sai aka rarraba musu, aka ce dama asali haƙƙin su ne, amma aka tattara shi aka bari ana karɓo, aka yi wannan wato jinga da kafiran ana karɓan rabi. To yanzu tunda an kore su, su suka cancanta a ba su, sai aka ba su aka rarraba musu. Wannan hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sahih Bukhari da Musnad Imam Ahmad, wanda ya da kissan wannan abin da Umar al-Khattab ya musu radiyallahu anhu. Malaman tarihi waɗanda ma ba musulmai ba, anthropologists, suna da wasu bayanai akan cewa waɗannan Yahudawa na Khaibar an bi sawun tarihinsu, su ne asalin Yahudawa da suka kafa Ingila. Ingila, wannan ƙasa ta Ingila ta take wani matsayin babbar shedaniya. Yahudawan Khaibara da suka bar Khaibara suka koma Sham, daga can dai suka dinga taihi, suka dinga fagamniya, su shiga nan su shiga can, har dai da ƙarshe suka tike a Ingila da ake cewa Ingila, su suka kafa Ingila. Haka dai ake faɗa a cikin bincike na anthropologist. Wallahu ta'ala.
Kuma dai yayi Yahudi da suke mutanen banza ne, tsinannu ne, la'anannu ne, waɗanda suke kawo dukkan duniya cikas. Ba wai sai musulunci ba jama'a, cikas da suke kawo duniya ba ƙanƙani ba, suna kawo ɓarna iri daban-daban, suna haifar da barna a cikin addinin mutane, a cikin tattalin arziki, a cikin kiwon lafiya, a zaman lafiya, komai da ka sani, don misali limasalihi, don interest ɗinsu kawai na a ce su suke mallakar duniya, su suke tattalin arziki, su za su haɗa ku faɗa su sai muku da makami, su za su zo su kawo cututtuka kuma su kawo muku magani don ku siya su samu kuɗi. Su ne komai da ka sani. Hatta addinin musuluncin sai da suka yi ƙoƙarin su shiga su ruwa da tsaki a cikin shi tun daga zamanin Abdullahi ɗan Saba har zuwa yanzu ba su fasa ba. A jiya nake sauraron tafsirin wani daga cikin malamai wanda suke tafsiri a nan garin, shine Malam Bashir Lawal Muhammad, wanda yake a nan masallacin Danja, hafizahullah. A jiya bil munasaba ya bi tarihin abin da Yahudawa suke ta yi wa musulunci na makirci ƙarƙashin faɗin Allah walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, da kuma faɗin Allah cewa hasadan min indi anfusihim, hasada da Yahudawa suke yi da musulunci ba ƙanƙanuwa bace jama'a. Idan ka samu halin bin waɗannan tarihohi za ka samu waɗannan bayanai, kuka nemi ƙasar kwatankwacin irin wannan da Malam Bashir ya jiya. Wani abu na manta ban faɗa mana ba a nan shi ne bayani akan suratu Yusufa alaihi salam da tafsirinta. Malam Dawud Az-Zahiri namu na nan Darul Hadith Salafiya, hafizahullah, yana yi mata tafsiri jama'a, wanda kuma suratu Yusufa ɗin ita ake karantawa, ana binta kuma ana fitar da fawaid da ke cikinta. Ƴan uwa maza yana da kyau su ma su yi ƙoƙari su samu wannan tafsirin, tunda kuma ana sa lasifika za ka iya zauna ka saurara, kuma ana recording ɗinsu ana saka su akan yanar gizo akan YouTube. Za ka iya bi daga baya ka sauke shi ka saurara don ka samu fa'idoji, domin shi ma malam yana ƙoƙari sosai wajen fitar da fiƙihun da ke ciki da bayani akan alaƙanta abin da ke cikin surar da contemporary rayuwar da muke a yanzu. Za ka samu fa'ida mai ɗimbin yawa insha Allah. Allah ya sa mu dace. Za mu saurara a saboda kan gaba ne, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi inda yake cewa faslun wa amma halihim fi aqdi dhimma wa akhd al-jizya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.